Sunana Saratu Gidaɗo, wadda duniya ta fi sani da suna Daso a cikin fim ɗin Hausa. Ni 'yar Kano ce, tsakiyar birnin Kano, tsakiyar ƙwaryar Badalawa, tsakiyar birnin Kano. Ni musulma ce, Bahaushiya. Na yi karatu ne gwargwado na addinin Musulunci, sannan kuma na yi karatu na boko na zamani. Na gama Kaduna Polytechnic, daga nan na tafi London, na je na yi certificate course a wata makarantar da ake cewa The Polytechnic of North London na wata 9, na karanta course in human psychology, wato ilimin riƙe halayyar ɗan adam. Bayan nan na dawo sai ni aure, da ni aure kuma nake teaching a primary school. Bayan teaching primary school sai na shiga harkar fim. Wato komai ka san lokaci ne. Ina cikin teaching a primary school sai na ke kallon Hausa films lokacin su Abida, su Fati Muhammad, su wa za a ce ne dai a zamanin su Allah ya ji ƙarabi ba Hauwa Ali Dodo. To a haka kuma muna gani muna sha'awa, sai ce to bari in bar teaching ne shiga harkar fim. Kuma fortunately sai Allah ya taimake ni na shiga da kafar dama da sa'a, yau ga ni ma na zama wata a harkar fim. To nasara ta farko dai na yi jama'a. Yanzu na shiga harkar fim nake da na samu ɗaukaka, farin jinin jama'a da yawa suna ƙaunar da su, an san ba a rasa makiya, amma dai na zama star celebrity, alhamdulillahi, duniya ta sani. To don ka san jama'a alheri ne, to kuma na same su. Bayan nan an bani kujerar Maka har sau biyu, na je aikin haji, duk sanadin dai ni acting a fim, ba dangin iya bani baba wanda suka bani kujerar Maka, na je har sau biyu. Bayan haka an bani mota, duk dai sanadiyar harkar fim ɗin, ƙauna da kuma suna kuma rabo dai. Bayan haka kuma dai da other gifts da na sassa gaske, ayyukan bin suna da yawa, wani ba zan iya riƙe su ba, dan sun fi 100. To ƙalubale dai shine ba wai na fuskanta, masana'anta take fuskanta. Ni ban fuskanci wani ƙalubale ba, dan har yanzu alhamdulillah ina cikin rufin asiri na. Kawai ƙalubalen da masana'antar mu ta Hausa fim muke fuskanta ta ce da yawa zaka ji ana cewa ai yan fim yan iska ne, musamman mata, har mazan ma, ai yan fim karuwai ne, ai to kuma wannan baya damun mu. Ƙalubale ne of course, amma dai bai damu saboda duk mutumin da ya samu ci gaba ko kuma ya samu ɗaukaka ko kuma a'a a lokacin zamanin shi ne ana yayin shi, Allah ya yi lokacin hakan ne, to sai fa ya samu dama 'yan hassada da kuma 'yan sharri duk a ciki da za su ɓata ruwa gudu, kuma Allah bai ba. Har yau muna existing, muna ci gaba da harkar fina-finan mu domin mu muna yi domin Allah ne. To wannan shi ne ƙalubalen da muke fuskanta. Kuma na ba zan iya manta ba, shi kanshi addinin Musulunci da izo da ƙalubale izo, da ƙyar aka karɓe shi. So an sha wahala kafin mutane su gane su san addini ne na gaskiya. Bayan haka boko shi kanshi da ƙyar aka karɓe shi. A da an kyamace boko, boko ai haram ne, boko ai ba za a bari boko, ko a wuce muna yara da ma kan haife mu duk an kyamaci boko. Yau an waye gari bokon iyaye ke ɗaukar 'ya'yan su je su kai su ma ƙasar Turai su je su karatu. Kuma a yanzu da kuɗin ka zaka biya ɗanka, wanda da duk kyauta ne, amma aka ƙi, aka dinga ai haramun ne, ai bai kamar. To shi sa duk abin da ka gani aka ce zamani ya zo, haƙuri ake a tafi da shi. In kuma an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Ni dama comedian ce, in kun lura a da muna yawan yin films da Ibro. Allah ya ji kan Hajiya Tsigai. Za ku ga duk iri-irin mu, mu dama mu masu ban dariya ne. Tunda na shiga harkar fim wannan fannin ake saka ni, director suke bani ɓangaren ban dariya, ɓangaren rigima, ɓangaren rashin gaskiya, to duk a nan ɓangaren nake. To shi yasa har abin ya zama min nature a jikina. Duk inda ka gani ko a kasuwa ne ko ina gani ina da barkwanci, ina da ban dariya ba. Kuma duk mutumin da yake da barkwanci da ba za ka same shi da girman kai ba, ba za ka same shi da fuskarsa koyaushe a murtuke ba. In ya fito jama'a sai ga mu koyaushe ya zama jiki, muna wasa muna dariya. Harkar TikTok da na shiga harka ce ta kafar sadarwa, kuma ba TikTok kaɗai nake ba, ina Instagram, ina da handle a can, ina da handle a mai suna Saratu Daso, ina da handle a Facebook mai suna Saratu Gidaɗo Daso, shi ma a Facebook.
Da page ina da TikTok mai suna shi ma Saratu_Daso_. So ni saboda wayayya ce ni, alhamdulillahi, mai ilimin zamani ce ni da na addinin duka daidai gwargwadon wanda Allah ya bani da ilimi, kowa da irin daidai gwargwadon da yake da shi. To shi yasa na ga ba za mu bari a banni a baya ba a harkar social media da ake kai ba, domin zamani ne ya zo da shi, kuma ina da ilimin yi ne. In ka ga mutum bai kila bai iya ba ko kuma bai da ilimin yi, cikin biyun ɗaya ne dama harkar social media. So kuma ni page ina dama duka accounts ina na social media platforms ɗin nan ɓangare ne nake na nishaɗantarwa. Ni dama a fim ba wanda za a doka te kuka ba ce, ba wanda za a ce za a bani in wa'azi ba ne a fim, tun da ta sun ba haka ba nake ba. Ni ɓangare na kawai in nishaɗantar, in ba da dariya, a haka nake. Kuma kar ka manta fim business ne, mu masu nishaɗantarwa ne. Kamar a da sai dai a kalli cartoon, yara su kalli cartoon na Turawa, yau irin wannan. To mu kuma da yake Hausar mu ce za a yi, zamani ya juya, da ka kalli wancan sai ka gara kalli namu, sai ka ga da yawa suna mun ba za mu kalli fim ba sai wanda Daso da Ibro suke ciki, ko kuma a sai fim da Daso take ciki, saboda za a ga rigima, za a ga rashin mutunci, za a ga faɗa. To amma a fili ba haka muke ba gaskiya. Yanzu ga mai gida ya shigo. Lafiya, lafiya ke kuka, me ya faru? Yaron nan ne dan ya ba ni na haife shi ba. Wai ne ya shigo ɗazu ina wanka, ya sallama, na ce ina ban ɗaki, ina ban ɗaki. Kenan yanzu ta windo ina leƙa ta cikin ban ɗaki. Na ga kai haka ina wanka, ina ga yaron nan ina ta dariya. Na ce yanzu dan ba ni na haife ka ba, ina matar mahaifinka, sai ka ringa leƙo ni. Kai, kai, ya ka da ni mata uban na kake leƙa tana wanka? Wallahi baba, sharri ta yi mun, wallahi sharri ta yi mun. Wannan ke ma sharri nan ne nan ma za yi na yi dole ya ce a gaban gaba kana ya ce ne na gani. Kai, bai baka haifi baba da ma ba abin da ba za ka gani. Allah ka bani dan nan dai dan ya ga ban haihu a gidan nan mun yi sai yake ma. Kai, fita ka bar min gidana gaba ɗaya. Fita, fita akan matan nan tawa, ina gaya maka sai dai in rabu da kai. Fita. Baba ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri, dan Allah to mun ga ce ya a yau ni ce ina taka jiya fa kai min daso daga ga babanka bayan nan kai min daso na abinci na. Ya ka dinga makirci in ka ga babanka, amma ba ina kai ta kwanta min bakin ciki. A to ki haƙuri, tunda ya baki haƙuri yanzu ki haƙuri, ki haƙuri. In ka kuma zan kore ka daga gidan nan. To shikenan na haƙuri, ai ɗa na kowa ne, ni da na ɗauke shi ɗa. Ba komai. Sannu ɗana, Allah maka albarka, ka ji? Sannu. Ina son hawaye ya zo min nan da nan. Kafin a ce action, in an mai kamera ya gama saita ta, zan tsaya zan tuno da mahaifiyata, irin kirkin da take mini, ƙaunar da ta nuna mini, da yadda take kula da ni, mahaifiyata kuma Allah mata rasuwa. So in na tuno wannan, wanda yanzu babu mai min shi haka, duk da ni ma shekaru sun hau, ni ma uwar wasu ce, amma dai duk da haka wannan affection ɗin tsakanin ɗa da mahaifi har yau yana taɓa ni. A wani fim ne kamfanin Sarauniya Film Production da ke Gwammaja su suka shirya wani fim lokacin farkon shigowa ta harkar fim ɗin mai suna Linzami da Wuta. To a nan a cikin fim ɗin aka samu daraktan ya samu suna da su yake cewa sunan ƙanwar mahaifinsu ce. Kwarai da gaske matar aure ce ni, ina da iyalina. Dama a sana'a ya same ni a idan haka ai shekaru ya wuce wai ko dan mai aure ne ko kamar yadda dai isa na wayan barfin ba zai yi ba ai. A nan nake samun harkar rufin asiri na. Kuma kamar yadda